Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku.
Ina batun wancan magana?
Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai bai gwamna shawara. Na sake ta.
Yanzu ina magana da kai a baya cewa rijiya.
To magana da na To yanzu rijiyar da zan fada ai ta fi wancan zurfi. Saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Wai dama tun farko aljanna ce aka aura kuma ya?
Na'am?
A taƙaice aljanna ka aura dama kuma ya?
A ni abin da ya haɗa ni da aljanna, na taso ne ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tasa da take shi ne ni ma isa na shiga ciki.
Abin tambaya.
To.
Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a kyakkyawar zance?
To ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu siyan magani. Wallahi don in samu kuɗin kashewa.
Ka samu ko ba samu ba?
Na?
Ka samu?
Ina nema dai, ina na samu, amma dai na sai kayan abinci.
Batun cewa
A ci gaba kenan.
A zan da daga cewa kuma an ce an tubo, kana zancen za a ci gaba.
Batun cewa an baka faɗa rijiya tsawon lokaci ce daga baya.
A duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kana ka gane labarin ba.
Gaskiya ka faɗa wajen.
Ai kawai ni na faɗa ne, na gani ba dole ba.
Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya?
A su kwantar da hankalin su, ina neman ahuwa su, ina neman gafarar su da na kasa ma gaba ɗaya su yafe mu.
Yanzu ita Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa
Su yafe mu. Ita wannan mata ta ce. Eh, ita ma tana neman ahuwa a yafe mata.
Abin da ta faɗa
Aljana ce?
A mutunci.
Ta taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma?
Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyar mu.
Na ƴaƴanka yanzu aljanu?
A babu, amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Shike nan, na gode muku. Ka ƙara ɗaukaka. Kada kawai ya kai na.
Yanzu
Ka ce ka samu abinci, ka tara abin da ka tara, idan sun ƙara karewa za ka iya ƙara.
A ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan?
To aka gara kuɗi ka buga.
Kai shi sarki sai wannan ya gane da yadda abin yake.
Ka Kamar ya za ka yana
To ai shi kuɗi wani abu ne ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani, bayan ake juya ya ɗiba kuɗi, shi kuma ya ɗauka kuɗin aka.
Yan dabaru ne kenan.
In dabaru ne na gadi.
Yanzu za ka yi magani?
A nan gurin masa sai ku a ɗauko abu. A ɗauko abu. Bayan ba da ba.
Bari mu gama wannan.
Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani.
Yawa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kai na fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya sai ga kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yi wani farare, shi na zuba kuɗin da kai. Wallahi shi ne kawai bakin ciki. Wallahi na koma makaranta da na wajen malam na tsara karatu. To shi ke.
Kamar dai yadda kuke Malam mai mata Zai gwada mana yadda yawa jama'ar fa'ida wancan lokaci.
Kula ne ni. Ana kula da ni ko? Yawa. Malam ba ido kawai dabara ce ta gaddawa.
Ya fito da kuɗi sababbi.
A ƙaramin kallau.
Yanzu gashi zai ga gwada mana yadda yake irin wannan kuɗin hoto ko kuma in ce yan dabaru nasa.
Ana kula da ni? Da shi kenan, kaga kuɗi nan kafin fa wannan za a burge yanzu. To shi wanda ya zo kuɗin yana ƙasa, sai a ajiye shi haka, sai a ɗebo garin magani sai a barbaɗa. To ana barbaɗawa. Duk ana lura da ni abu ne practical, ba wani abun nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. To kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba, ba isa don ubana. Ba dole in bari. Ta da gwamnati kai. Ai dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah.
Amma an fi ƙarfin ka kenan.
Kai. Ai ko aljani gwamnati ta fi ƙarfin sa.
To yanzu da ce gwamnati ba ta kira ka ba kan wannan lamari, za ka ci gaba da?
A'a, ni da ma buri na in samu ga buhun shinkafa ga na dawa, in suka haɗu shi ke nan sai je ne. To kuli da ni. Ai kun ga dai gashi da aka yi. To shi ke nan sai haka. To kuma kuna gani ai tana na rufe. To shi ke nan sai a ɗaga kai haka, Allah ya dandama ya Iliya kawai shi ke nan sai mu hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba, kai ma so kake gano ya dafa dafa ya ce. To shi ke nan sai a buɗa. To yanzu dan Allah da Annabi, kaga shi a gurin sa ai abin kuɗi. Shi ke nan shi ne abu.
Yanzu wani kuɗin gaske ne?
A gaban ka ba aka yi. Shi ne fa karatun, ba wani abu ba.
Wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar.
Yanzu ma na ba.
Ka riga
Ai fada ba ta yi.
Kamar yadda kuke gani muna ma'aikatar magana.
Wani abu da zan daɗa ɗora ka.
Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa, ta faɗa rijiya, aka samo ta, amma ni ba a samu ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayan ta a matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu, ba a samu ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar Aswad, inda aka halakar da Fir'auna a Misra.
Ana ta neman ka ba.
An neme da an rasa, ina gurin aljanu, aljana ce za ta bar nono, abinci, da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6, wani aljani ne bai san ba. An fahimta? To bayan nan kuma da na balaga, na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko ƴarsa mai suna Ummu Sufyan ya bani na aura. Wani abu zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau Litinin zuwa ranar Juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga Juma'a abin da ya kai Lahadi wayewar Litinin shine lokutanta. Kowane da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata. Ita kuma ɓangaren ɗan adam na san wanda take so.
Wannan Malam Ahmad Ali Ƙofar Na Isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma haɗa su zaman kishi da ɗan adam, yake ba mu labarin haɗuwarsa da aljanu.
Sanadin mu'amala ta da aljana a nan Ƙofar Na Isa, lokacin makera hauren motoci, mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami, shine na ƙwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar, maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta yi reno na a Bahar Aswad na kogin Nil da yake Misira. To bayan an raine ni da shekara 6, aljana ta dawo da mahaifiyata a Ƙofar Na Isa. To kuma na yi karance karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta ta bani na aure ta, sunan 'yar Ummu Sufyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu 9 da ita, mun haifi 'ya'ya guda huɗu. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkanin su Abdu Abdu muka sa, amma in ke su da ya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman.
Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufako da magungunan gargajiya.
Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafiyar Qur'ani, na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a ƙarƙashin Malam Abdul Fatah Duhi Malak, na yi karatu a ƙarƙashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero, na yi ilimi a ɓangaren department na Hausa language.